Tarayyar Turai ta rikice ganin cewa yunƙurin dawo da takunkumin kan tattalin arziki bai sa ƙasar Iran ta rikice tare da rugawa gare su domin tattaunawa da amincewa da sharaɗansu na cire wannan takunkumi ba. Zan labarta muku wani labari wanda jaridar New York Post ta wallafa awanni kaɗan da suka gabata a baya, wanda ta bayyana wasu waɗansu bayanai wanda ba kuma ba ne face soki burutsu. Domin duk wanda ya fahimci waɗannan bayanai, ta yi wa bayanan da cewa wai wani bincike na masu kimiyya wanda ta sa suna da analysis, amma bari ku ji bayanan a hukumance da yadda aka tsara su. Sun ba wa labarin suna da cewa Khamenei ya rufe ƙofofin tsira wanda ya kasance yana caca da rayukan al'ummar ƙasar ta Iran. Ga yadda gundarin labarin yake daki-daki. Kafin shugaba Masoud Pezeshkian na Iran ya sauka a taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudana a babban birnin New York na ƙasar Amurka, tintini shugaban jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Khamenei ya riga ya ambaci wani jan layi wanda ya ambaci tattaunawa da ƙasar Amurka a matsayin wani aikin banza, aikin wofi, ma'ana ba buƙatar tattaunawa da ƙasar Amurka akan kowane shiri na tattaunawa domin tsagaita wuta, inda ya kira abin da matsayin wani umarni da ƙasar Amurka take yunƙurin ba mu, mu kuma mun yi alwashin cewa ba za mu karɓi wani umarni daga ƙasar Amurka ba. Jaridar ta New York Post ta bayyana cewa shugaba Masoud Pezeshkian na ƙasar Iran yana da ra'ayin sassauci domin tattaunawa da ƙasar Amurka a janye wannan takunkumi. Amma shugaban ƙasar ta jagoran juyin halin na ƙasar Iran Ayatollah Khamenei ya yi masa shiga wuri ta hanyar ambata cewa tattaunawa da ƙasar Amurka aikin banza ne, aikin wofi, ba shi da wata fa'ida, inda suka bayyana cewa har zuwa yanzu yana nunawa ƙarara a fili cewa jagoran juyin juya halin ƙasar Iran shine yake jagorantar ƙasar ɗungurungum, duk abin da ya zartar babu wanda yake da ikon daga hannu balantana ya jayayya da shi. Sun bayyana abin a matsayin tsarin tsira na tsawon shekaru 35, inda suka bayyana cewa tun bayan hawansu kan karagar mulkin jagora a ƙasar Iran Ayatollah Khamenei a cikin shekarar 1989 ya kafa wani babban tsari wanda suka bayyana cewa tsarin nasa ya sha shan girgiza, ma'ana kujerarsa ta sha shan suka da girgiza sakamakon ƙudure-ƙudure masu tsauri da yake gabatarwa a cikin yankunan na ƙasar ta Iran. Sun bayyana cewa Ayatollah Khamenei ya tattara komai ya riƙe a hannunsa, wanda hakan ya jawo ta'azzarar matsin tattalin arziki, ya ƙunshe alaƙar tsaro ta cikin gidan ƙasar Iran ya riƙe, yayin da suka zarge shi da amfani da matuƙar ƙarfi gurin murƙushe 'yan adawa da ke kewaye da shi. Sun bayyana cewa jagoran juyin juya halin Khamenei ya yi alƙawarin cewa muddin babu wata ƙasa a cikin tarayyar Turai ko kuma a ƙasar waje wacce ta ajiye takalminta a cikin ƙasar Iran, to tabbas ƙasar Iran za ta rayu. Ma'anar jawabin da sauƙaƙƙen harshe shine matuƙar babu wata ƙasa da ke da alaƙa da sanya hannu a cikin jagorancin ƙasar Iran, to ƙasar Iran sai a wannan lokaci ne ƙasar za ta iya tsira, amma matuƙar wata ƙasa a waje ta sanya hannu a gurin gudanarwar tafiyar da ƙasar Iran, to ƙasar Iran za ta rushe ne, ba za ta kai labari ba. Akwai tarin batutuwa masu matuƙar yawa wanda suke da jiɓi da ruwa da tsaki da wannan hira da suka wallafa, wato gidan jaridar The Washington Post. To amma saboda na ga bidiyon nawa ya ɗan yi tsaho, zan gajarta muku ita a nan, inda zan ne alƙawarin zan ɗora muku ita a cikin kashi na biyu, kuma a yanzu yanzu ba tare da jima ba zan ka cikakken hira insha Allah.